Ce yanwa muna nan har abada ba za mu rabu ba. Da zuciya yake yin rayuwa. Ba mu ka karo gare mu da muni da ruwa. Matakin farko da nasara ke samuwa. Ka so wanda ya so ka, kar ka zama kun rabuwa. Mu ƙara riƙe hannuwan mu da mani shabuwa. Idan ka tuna lokaci da farkon rabuwa, sai ka tuno fara fara farkon haɗuwa. Idan Allah ke tsara rayuwa ai shawa. Duk wanda ka so kar ka ki shi ba dan wani ba. Faɗar kanta a kar ka duba mai kyadarwa. Bayani na zama cikan akan daidai ne. Dukan wani rayuwar mu kun ga zane ne. Idan yau kai ne, a gobe ce to wani ne. Ni zai raba kan mu haka ma shirme ne. Muna da ba za na bar masoya na ba. Kuna ji ban so mace da mai ba. Ni addu'ar da kuke gare ni ba ta yi kasa ba. Nazari na bai wuce akan ƙauna ba. Na san magana in na yi ba kwa mu sami ba. Duk da na san a ɓangaren ban nisa ba. Ku ne kuke addu'a, Rabbana ba zai kiyan ba. Mu so iyaye, mu zama masu kyawun haiba. So matakin rayuwa kuma mafarin haɗuwa. Zan buɗe baki dan yanzu zana yau zance na. Mafarin dan ka gabata yau daidai ba. Da rarraba na yi kira ba ta kya musawa ba. Mai maganar hankali ba zai kiyaye ba. Mai sadaka kyauta Rabbana ba zai kiyaye ba. Ka duba mai rowa, samun sa bai zama daidai ba. Gadar zare wanda ya yi kamar daidai ba. Shukar gara inda garar gani nake iyaye ba. Madawa ne mai fasa ina matafi ba. Kasance na bai zama abin aibu ba. Kar ki fara kar dai ka manta kan soyayya. Rayuwa madubin ta zuciya ce. Mu duba manya, yara ƙanana, fannin ƙauna da mun gano farko zuciya ce sarki. Da hankali na da lafiya nake yin komai. Babu san bakin da zama iya nan take. Kuma da na gwanin nawa ya zamo san kowa. Ce da ni Hamisu ko kuce da shi dan baiwa. Salisu yaro na ku kun ji suna na. So ya kare da kuma mance da lafazin bakina. So mafarin rayuwa kuma mafarin.